Sunana Ibrahim Soja Kantin Kwari, kuma PA na MD na Kano da Architect Suleiman Ahmad Abdulwahab. To, alhamdulillah, ba abin da zamu ce wa Allah subhanahu wataala sai godiya, domin ita jam'iyya ko a ina take, ko a wace ƙasa take, cikarta da bunƙasarta da kuma yadda al'umma suke mararinta shi yake haifar da cece-kuce, yake haifar da matsala ko yake haifar da rigingimu, musamman a wannan karan, a wannan kakar zaɓe. Idan Allah subhanahu wata'ala ya ba mu rai da lafiya, ina mai tabbatar maka ba a taɓa shirya hukumar zaɓe ta cika ta tumbatsa da iko da daraja da yadda za a ba ta kulawa sosai ta ci kashin kanta. Dama sunanta independent. Alaji, ba a taɓa yin zaɓen da yake zaɓaɓɓe wanda zai zo a karɓe, 'yan ƙasa za su karɓe shi ba. Dalili, barin gaya maka, ai magana wani dan wata jam'iyya, wani PDP ko wata jam'iyya mai kayan gwari yana ɓata a kansu lokaci. Alaji, duk abin da kaga APC a yanzu tana yi, kowane iri ne, gada ta yi a hannun jam'iyyar PDP. Ba ma na zancen wancan jam'iyyar mai kayan marmari.
To amma kuma jam'iyyar PDP ko mai kayan marmari a yanzu, wayansu jam'iyyar mai kayan marmari suna ganin a wancan lokacin ma, lokacin ba suna cikin PDP, a suna ganin su suka ci zaɓe. Ballanta kuma a yanzu suna ganin kamar
To ni ba ma na ganin jam'iyyar NNPP a matsayin jam'iyyar da za a ci zaɓe da ita. Dalili, an gano ko an hango shi jagoran nasu, Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, yana furce-furce ko yana maganganu. In ba rami, me ya ka hankali da rai, alaji? Ai mutane a wannan karan za su sha mamaki, ai za a sha mamakin zaɓe, alaji. Ai maganar wani mutum ya dinga tunanin wai mu jam'iyyar APC za mu faɗi ko za mu bashi zaɓe, ko yana da tunanin wai shi za a tabbatar wa ya ci zaɓe, alhaji, mutane su daina ɓata kansu lokaci.
Me dalilin?
Dalili na shine zaɓe za a yi zaɓe, za mu ci zaɓe, za kuma a tabbatar mana da mun ci zaɓe. Batun wani mutum ya dinga tunani na wai a bashi zaɓe ko zai ci zaɓe ko ƙarfinsa ko ƙarfin mutanensa shi, alhaji, mutane za su sha mamaki ba.
Duk da ake yi.
Ai ba a taɓa zaɓe lokaci Ba a taɓa zaɓen da mutane za su sha mamaki ba irin wannan. Alhaji, kana zaɓe, zaɓe yana tafiya, kwamfuta ka tura kwamfuta, kwamfuta ta tafi. Alhaji, mun riga mun gama komai, jabbal kala. APC za ta ci zaɓe daga sama har ƙasa, babu wani shakin, ba wani tunanin za mu ɗauki zaɓe. Ai mu ban washi da ba da zaɓe ba, ai na za mu faɗi. Eh, wannan magana ce mu kalle ta matsayin mu faɗi gaskiya. Bata kamata ba, bai dace ba a ce kamar APC a tarayyar Najeriya, APC duk ƙasar nan ba inda ake maganar Bola Ahmadu Tinubu, ake kare shugaban ƙasa, ake shiga ake gwagwarmaya irin jihar Kano. Abun baƙin ciki, an je an zauna da 'yan nanaye. Abun baƙin ciki, an je an zauna da 'yan wasan kwaikwayo. Abun baƙin ciki, an je an zauna da masu ba da dariya. Ga mu ɗan gwagwarmaya, ba wani mutum da ya taɓa zuwa ya taɓa alli. Duk da ban yi mamakin ba, su waɗanda suka zamto 'yan caji and a cikin sabgar, waɗanda suke da tunanin su ne za su yi, su za su sa a yi, to kun makara. Ba wanda ya isa ya juya mu, ba wanda ya isa ya samu mu yi abin da ba shi muka ga damar yi ba. An ba wa 'yan caji and bel harka, an ba wa waɗanda ba su san sababbin yankan rake wanda yanzu suke kallon kuɗi a matsayin tamkar kuɗi. Alhaji, mun daɗe da ganin kuɗin siyasa, alhaji. To, wannan musayar kalamai da ake yi a siyasance ba sabon abu bane. Dalili, abin da yasa na gaya maka ba sabon abu bane, ita jam'iyya tsakanin shi Murtala Sule Garo kwamanda, yaƙi sai da kwamanda, duk jihar Kano barin gaya ma ba wanda ya isa ya daga hannu Murtala bai kai shi ƙasa ba. Kwamanda ba ake kiransa. Wannan rigimar dama ƙoƙari ake yi tuntuntuna a tashe ta. Wa'yansu suna nan ba sa komai, wa'yansu suna nan sai an yi rigima za su ci abinci, wa'yansu suna nan wannan rigimar dama sun ba fi shekara da tunanin a kullata, amma yanzu an sami misunderstanding, An sami rashin fahimtar juna tsakanin Kwamanda Murtala Sule Garo da Alasan Ado Doguwa. A nan Alasan Ado Doguwa, baka kyauta ba, kai kai ne babba. Kuma a yadda 'yan jaridu suka yi bayani, ka faɗi abin da ya faru da yadda mai girma Murtala Sule Garo ya faɗa, ya yi bayani, to shi mai tunani, mai hankali, mai ilimi, mai karatu, duk wanda ya ji bayanan nan, Murtala Sule Garo zai ba credit. Dalili, an mata tambaya ya ce ai siyasa ce, siyasa kuma dole tana zuwa da irin abubuwa irin wannan, dole a tattara a yi haƙuri. Wannan kalmar, Alhaji, ita ce ta bawa Murtala credit a cikin abin da yake dambaruwa a yanzu. Shi kuma Alasan Ado Doguwa, maganar 'yan social media, maganar 'yan media, maganar kowa ya zo ya faɗi ra'ayinsa, a dakata a saurara. Gwamna zai fito, zai zo, zai shiga tsakani. Alasan, na faɗa, na ƙara faɗa, a matsayinka na babba baka kyauta ba. Kuma bayanai da kai a social media a bisa zargi kayi rigima da ɗan jarida, kayi rigima da kakakin jam'iyya a jihar Kano, wannan ba zai haifar wa da jam'iyyar mu ɗa mai ido ba a jihar Kano. Amma ina mai tabbatar maka, waɗanda suka taro rigimar nan suka buɗe kanti don su samu kuɗi, wallahi you are wasting your time, kuna ɓata kanku lokaci. Ba abin da zai taɓa mutunci da ƙimar jam'iyyar APC a jihar Kano. APC za ta ci zaɓenta daga sama har ƙasa. Bola Ahmad Tinubu da Kashim Shettima za su ci zaɓe. Mai girma Dr. Nasir Yusuf Gawuna da Murtala Yaƙi sai da Kwamanda za su ci zaɓe da izinin Allah. Alhaji, a jihar Kano, Alhaji kayan gwari ɗan takara ba ma'amala. Alhaji Abba Kunnuwa, kai da takarar gwamna a jihar Kano da cin zaɓe, Abba Kunnuwa, magana ta ƙare. Ba wani abu da wani ya isa ya tirsasa mu. Gwamna muke bi, jam'iyya muke bi, APC muke a yanzu. Babu gudu ba ja da baya. Rigima a siyasa ba sabon abu bane. Ita a sama dole a zo a zauna da 'yan gwagwarmaya, a ji manufofinmu, a ji gwagwarmayar da muke yi, a ji kuma irin abin da ya dace mu zo mu dora a kan cin nasarar jam'iyyar APC a jihar Kano. Muna tare da Murtala Sule Garo, babu gudu ba ja da baya. Duk mutumin da ya taba kwamanda akan wannan harkar, wallahi sai ya ji mu kowai. To wannan abu ne ba mu san me za a yi gobe ba, sai Allah subhanahu wataala. Amma muna yau kanmu kyakkyawan zato na jam'iyyar APC za ta ci zaɓe. Wani mutum da yake da tunanin mu za mu faɗi ko mu yadda mun faɗi ko mu yadda wajen jam'iyyar mu ta faɗi, Alhaji, mutane su daina wannan zancen. Maganar mu ba wani mutum zaɓe a jihar Kano ko a Najeriya, magana ta ƙare jambal.